Shu'umin Namiji, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da wani suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 26. Littafin da ya gabata mun dakata daidai inda lallai ba a banza ba Dr. Sadiq ya liƙe akan cewa shi dole sai ita. Ta kai ta kuma cancanci a yi mata fiye da haka ma, har amarya da ango ma suka ƙarasa mazauninsu, mutane ba su daina yi musu bidiyos ba. Haka kuma idanuwa bai ɗauke daga kan kallon su ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sun koyar da kai ƙasa Zaran ta yi gaba ɗaya, ita kunyar mutane da ke tare a wajen take tunda take bata taɓa shiga irin wannan taron ba, sai gashi yau akan ta ma ake yin taron. Babu abun da ke damunta kamar yadda ita idan ta ɗaga idanuwan take ganin idanuwan mutane a kanta, kowa yake kallonta yake, waɗanda suka santa har da ma waɗanda ma bata san su ba, ba su santa ba. Matso da kansa yayi kusa da ita haɗe da kawo bakinsa wajen kunninta. A nan ma kunya zaki nuna? Ƙasa ƙasa yayi maganar. Satan kallonsa ta yi haɗe da ɗan sakin murmushi, amma kuma bata ce da shi komai ba. Haka dai masu yin bidiyo suka ci gaba da ɗaukan bidiyo. Kamu dai yayi kamu ya kuma ƙawatar, amma kuma sai dai san ma amarya da amarya Zara ta kasa sakewa, komai a ɗari ɗari take yin shi. Abu biyu ne suka haɗe mata, kunya da kuma rashin sabo, saboda bata taɓa zuwa irin waɗannan wajen ba. Wannan ne karonta na farko, gashi kuma kamun ya tara mutane sosai. Su suna sun yi rawa sosai sun rakashe, amarya kuwa ko taka kafarta bata yi ba. Gaba ɗaya nauyi da kunya ma sun hana ta sakat. Sai gab da magariba aka tashi daga kamu, kowa ya samu abun arziki, an kuma cika ciki da abinci na musamman da kuma su lemuka. Yanzu kan ma mota ɗaya Zara da Husna har ma da su Suhaima suka shiga, yayin da Dr. Sadiq shi kuma ya shiga wata motar daban. Jingine bayanta ta yi da kujera haɗe da kwantar da kanta akan kafaɗan Husna. Duk hiran da Husna da Suhaima ke yi jin su kawai take yi. Sosai sanyin AC ɗin da ke cikin motar yake ratsa ta, har hakan ya so sanya ta ma zazzaɓi. Haka dama ita take, matuƙar ta shiga hayaniya to kanta sai ya ɗan yi mata ciwo. Uwa uba kuma idan sanyi ya yi mata yawa sai ta ɗan yi zazzaɓi. Har suka isa gida Zara ko ufan bata ce ba, duk da kuwa yanda masu Husna ke janta da hira, amma iya abin da take iya musu shine murmushi. Fitowarta a wanka kenan, sauri sauri ta zura wata doguwar riga mai kauri a jikinta. Kallonta ta mayar ga Husna wacce take ta faman chatting a wayarta, sai murmushi kawai take zubawa. Wai ke da waye ne haka? A iya sani na da ke ba mutum bace mai yawan chatting, da alama dai mun samu karuwa. Zara ta faɗi magana cikin sigar tsokana. Dariya Husna ta yi haɗe da ɗage giranta sama. Ƙwarai kuwa tawan, wallahi ɗazu na haɗu da wani guy a wajen kamun ki. Ina tunanin ma ya kwanta min a rai Allah. Dariya Zaran ta sanya haɗe da neman guri ta zauna a kusa da Husna haɗe da kwantar da kanta akan kafaɗan Husna. Husna, kin san ya so yake? Tambayar da ta fito daga bakin Zara kenan. Mamakin tambayar da Zara ta yi mata ya bata, amma kuma bata san menene dalilin da ya sanya ma Zaran ta yi mata wannan tambayar ba. Eh, zan iya cewa na san shi, zan kuma iya cewa ban sani ba ta wani ɓangare, saboda ban yi wani zurfi a cikin so ba. Amma kuma ke kin san bana yaudaran kaina Zara, duk wasu alamomin Amma kuma ke kin san bana yaudaran kaina Zara, duk wasu alamomin so na san su, saboda haka ne ma na yadda wa kaina cewa na kamu da soyayyar Yazid so matsananci. Husna ta faɗi haka tana mai wasa da wayar hannunta, da alama sunan Yazid kaɗai da ta ambata ma ya sanya ta jin shauƙi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Zaran ta sauke haɗe da ɗago kanta daga kan kafaɗar Husna. Hannayenta Husna ta kama cikin murya mai sanyi ta ce da Husna, wasu irin alamomi ne ke sanya mutum ya gane cewa ya kamu da su? Sannan kuma ina so ki sanar da ni menene hukuncin zuciyar da ta makance har take ƙoƙarin sake son wanda ya cutar da ita, wanda kuma bai da wani amfani a wajenta. Kallon mamaki haɗe da ɗaurewar kai Husna ta shiga yi ma wa Zara. Ƙwarai ita kan maganganun Zara sun sanya ta a duhu, me Zara take nufi ne wai? Ban fahimci inda kalamanki suka dosa ba Zara. Zan fi fahimta idan har kika warware maganar ta zama abu guda. Amma kuma ni a ganina babu amfanin zuciyar da za ta so wanda ma bai da amfani a wajenta. Sai dai kuma amma kin san shi so wani zubin yakan makantar da komai naka ta hanyar da baka isa ma ka yi yaƙi da shi ba. Amma kuma shi so kala-kala ne. Kowane so da irin ƙarfinsa, haka kuma da irin rauninsa. Wani son yana fita, wani kuma sai a hankali zai fita, wani kuwa baya taɓa fita har gaban abada. Amma shi wanda baya fita har abada shi ake kira da ƙauna. Ita ƙauna idan zafinta ya tashi ƙona ka, to ƙunan yakan kasance mai tsananin zafi da raɗaɗi ba kamar so ba. Ina fata dai ƙaunar dakta ce ta sanya kika yi min wannan tambayar.
Husna ta faɗi haka tana murmushi, wasu siraran hawaye ne suka silalo daga cikin idanuwan Zara zuwa kan kuncinta. Husna ta faɗi haka tana ta murmushi. Wasu siraran hawaye ne suka silalo daga cikin idanuwan Zara zuwa kan kuncinta. Zara, kuka kuma? Husna ta tambaye ta cike da mamaki, domin dai san ma bata ga abin kuka a cikin maganar da suke yi ba. Hasali ma ita Zaran ce ma ta fara ɗago maganar, ba wai ita ba. To me kuma na kuka? Hannu ta sanya ta share hawayenta haɗe da sakin murmushi. Ba ko babu komai Husna, kawai dai idanuwana ne tun ɗazun suke min zafi. Kin san ban saba da irin wannan kwalliyar da aka yi min ba. Bacci ma nake ji ba, bara na ɗan kwanta. Idan kin gama, dan Allah ki rufe mana ƙofa. Zara ta faɗi haka fuskar ta ɗauke da murmushin dole. Har Zaran ta kwanta, Husna bata ɗauke idanuwanta daga kanta ba. Sosai ganin hawayen Zaran ya bata mamaki, duk da kuwa cewa tana lura da ita a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya cikin damuwa take wuni. Amma gudun kada ta tambaye ta da kada ta dame ta da tambaya ya sanya ta sharewa bata tambaye ta ba, amma kan ta san akwai damuwa, akwai shi. Jingim ga dukkan alamu dai akwai damuwa masu yawa a cikin zuciyar Zara. Kusan mintuna 30 hawaye na gangarowa daga idanuwanta, amma kuma ko kyakkyawan motsi ta ƙi ta yi, gudun ma kada wasu ta fuskanci cewa ba ta yi bacci ba. Ba za ta taɓa bari kowa ya san damuwarta ba. Ta yadda ta amince za ta haɗe duk wani damuwarta cikin rai da zuciyarta ita kaɗai. Ko da kuwa damuwarta za ta kashe ta, tabbas wannan abu da take ji ba abu ba ne wanda zai ɓoyu. Amma kuma za ta yi iyakan ƙoƙarinta wajen ganin ta maida shi ɓoyayyen sirrinta, haka har bacci na gajiya ya ɗauke ta. Tana bacci babu jimawa kuwa kiran Dr. Sadiq ya shigo cikin wayarta. Ganin ya nace da kiran ne ya sanya wasu na ɗaga wayar ta shaida masa cewa Zaran fa ta yi bacci. To ko ya ci haɗe da ajiye wayar. Wani irin tausayinta ne ya ji ya dirar masa a cikin zuciyarsa, hakanan ya ji yau soyayyarta ya sake shiga zuciyarsa fiye da koyaushe, yayin da tausayinta ya kuma ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Ya so jin muryanta a cikin wannan daren, amma kuma hakan bai samu ba. Haka ya share ya shiga cikin abokansa suka ci gaba da sabgoginsu. Kafe cak idanuwansa suke akan haɗaɗɗen zanen pops da ke mamaye saman ɗakin, wanda aka ƙawata shi da ado mai matuƙar burgewa. A hankali yake fitar da numfashi mai zafi daga cikin hancinsa. A halin yanzu ba ciwon da yake ji ba ne damuwarsa, ya fi damuwa da ganin Zaransa fiye da komai. Yanzu kenan saura kwana 3 a ɗaura ma Zara aure da wani ma ba shi ba. Rumtse idanuwansa da sauri haɗe da haɗe wani irin yawu mai ɗaci da ya tsaya masa maƙoshi. Abu kamar wasa sai ga ƙwalla suna gangarwa daga cikin idanuwan Zaid. Hannu ya sanya ya shafa gefen fuskarsa inda ya ji saukar ɗumin wani abu kamar ruwa. Ruwan hawayen da ya fito daga cikin idanuwansa ya lakato a hannunsa, ko da ya ga cewa hawaye ne ke fita daga cikin idanuwansa sai ya saki wani irin murmushi mai matuƙar ciwo. Rayuwa kenan, rayuwa kenan. Babu wanda bata juyawa, babu yadda bata juya ma bawa. Wata rana ka ga mai kyau, wata rana kuwa ka ga mummuna. Kaddara kenan, babu ta yadda bata zuwar ma bawa. Hakika so babban cuta ne ga bawa, musamman ma idan baka samu abin da kake so din ba. Tabbas ya jarabtu, domin dai kowa iya haka Allah ya bar shi ya hora shi horo mafi tsanani ma kuwa. Tabbas Zaran ita ce rauninsa. Rasa ta kuma shine abu wanda zai fiye masa ciwo a cikin rayuwarsa. Bai san wani irin zazzafar soyayya yake wa Zara ba. Ashe tun da dama yaudaran kansa yake, ba sha'awar ta yake ba, son ta yake. Amma kuma saboda wani banzan tunani da kuma banzar hujjarsa ya sanya ya kasa yadda da hakan. Idan ya ce zai misalta irin tarin yawan nadama da ya kawo daga ran da ma yi wa Zara fyaɗe zuwa yau, to tabbas ya yi ƙarya, ya cutar da ita, ya zalunce ta, tabbas ya san bai kyauta mata ba, sannan kuma bai ga laifin da ta ƙi, bai ga laifinta don ta ƙi shi ba. Tabbas shi da kansa ya san cewa bai cancanci ma ta sake yarda da shi ba. Saurin rintsa idanuwa ya yi haɗe da tabbas ya yi ƙarya, ya cutar da ita, ya zalunce ta, tabbas ya san bai kyauta mata ba, sannan kuma bai ga laifinta don ta ƙi shi ba. Tabbas shi da kansa ya san cewa bai cancanci ta sake yarda da shi ba. Saurin rintsa idanuwansa ya haɗe da dunƙule hannayensa da ƙarfi. Ba komai ne ya sanya shi yin hakan ba face tunowa da ya lokacin da idanuwansa suka rufe ya shige ta da ƙarfin gaske. Yana jin wani irin ihu da ta yi masa, amma saboda bushewar zuciya irin tashi haka bai saurara mata ba. Kansa ya shiga duka da hannayensa duka biyu kamar mahaukaci. Ihun da Zaran ke yi masa a lokacin da zai keta mata haddi shi ya shiga dawowa cikin idanuwansa. Ji yake tamkar a lokacin ne ma abubuwa suke faruwa. Ihu ya shiga yi ba tare da ya sani ba. Gaba ɗaya idanuwansa sun kaɗa sun yi jajur da su. Mom da shigowar ta falon nasa kenan ta ji ihun Zaid na tashi daga cikin bedroom ɗinsa. Cikin sauri har tana haɗawa da tuntuɓe ta nufi ɗakin nasa. Kwance ta gan shi akan ƙaton gado ya ɗaura duka hannayensa akan sai yana wani irin ƙara tamkar wani wanda aljanu suka ɗan taɓa shi.
Kamar wani mai sabon hauka haka ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaid, Zaid, Mom ta kira sunansa cikin matuƙar masifar ɗaurewa da ruɗewa. Girgiza shi mom ta shiga cike da ruɗewa, sunansa kawai take kira babu adadi. A tunaninta Zaid ɗinta ya samu matsala ne ko ya haukace. Yana jin muryar mom ɗinsa a cikin kunnensa ya tashi a zabure haɗe da faɗawa cikin jikinta. Abun mamaki sai ga Zaid na kuka tamkar wani ɗan ƙaramin yaro ya rungumi mahaifiyarsa. Ita kanta mom kasa motsi ta haka ta tsaya kamar wata ƙwarangwal. Wai da gaske Zaid ɗinta ne wannan? Kuka fa yake. Anya ko ba aljanu ba ne suka shiga mata jikin ɗanta? Zaid. Mum ta kuma kiran sunansa cikin murya mai sanyi domin dai ko ita ma tuni ƙwalla sun cika mata ido. Please help me, Mom. I don't want to lose her. Abun da Zaid ɗin ke faɗa kenan yana kuka. Mamaki mara misaltuwa ne ya kuma kama mom. Wannan wace irin masifa ne ya riski Zaid? Wace irin tsinanniyar soyayya ce wannan da take shirin haukata mata yaro? Lallai ya zama dole ta yi wani abu. Ba za ta bari tana ji tana gani ɗanta ya rasa ransa akan wata banza ba. Wai dama ashe haka so yake? Idan kuwa haka so yake, to sai dai kan mu yi fatan Allah dai ya raba mu da ciwon so mai tsanani. Kansa mom ta shiga shafawa hankali cike da tausayawa ta ce, ka kwantar da hankalinka Zaid, ka yi haƙuri ka sama wa kanka natsuwa, ba dai kana son ta ba? Zaid ya kaɗa kamar ƙaramin yaro yana kaɗa mata kai tare da magana. Insha Allahu za ta zamo taka kaji, za ku rayu da ita rayuwa ta har abada. Ka daina damun kanka kaji, my son. Mum ta ƙare magana cike da lallashi. Kansa ya kwantar kan kafaɗar mahaifiyar tasa lokaci ɗaya ya shiga sauƙi a jin zuciya irin dai yaro ƙarami yana kuka, irin yana kuka. Bayan sa mum take shafawa a hankali sai gashi cikin mintuna da ba za su fi 10 ba zai ya soma fidda numfarfashi hankali cike da natsuwa, da alama dai bacci ya ɗauke shi. Mum tana tabbatar da cewa Zaid ɗin ya kwanta ya yi bacci ta tattaro duka ƙarfinta haɗe da zamewa akan kafaɗansa ta kwantar da kanta bisa filo haɗe da ja masa bargo ta rufe shi. Kallon fuskar sa mum ta shiga yi cike da tsananin tausayin ɗanta. Ta jima tana kallon sa kafin nan daga bisani ta yi masa addu'a ta shafa masa akan fuskarsa. Cikin sanyin jiki ta tashi ta fice daga cikin ɗakin, gaba ɗaya zuciyarta ta yi mata rauni. Washe gari tun safe ƙwararriyar mai zanen lalle wanda Dr. Sadiq ya ɗaukar wasu Zaran bayan ya biya ta maƙudan kuɗaɗe ta zo gidan. Zanen lalle mai matuƙar kyau aka tsantsara wa Zara akan hannu da ƙafa. Abun ka da farar fata take zanen jan lallen nan ya fita kan fatar ta ta yi kyau sosai. Lokacin da ta wanke zanen lallen nata haka nan ta tsinci kanta da sakin murmushi ita kanta sosai zanen ya yi mata kyau. Gashi ya ƙara ƙawata farar fatar ta gwanin ban sha'awa. Wayarta da ke ringin ta ɗauka haɗe da karawa akan kunninta cikin wata iriyar kasalalliyar murya ta ji ya ce, amaryata. Murmushi ta sakar masa mai sauti haɗe da cewa Dakta da ke zaune a cikin motarsa ya gyara zama haɗe da cewa, ki ɗan bani aron mintuna 10 daga cikin lokutan ki, yanzu ina son ganin ki. Ya ƙara yin magana yana wani lumshe ido kamar ma wanda yake a gabanta. Ajiyan zuciya Zaran ta yi haɗe da cewa, gani nan zuwa. Tana ajiye waya ta ɗauki wani haɗaɗɗen mayafi wanda aka masa ado da fararen duwatsu ta yafa a jikinta, yayin da haɗaɗɗen gashin kanta da ya sha salon ya bayyana kansa ta cikin mayafi. Tana fitowa tsakiyar gida ta kalli Husna wacce yanzu ke zana mata lalle. Murmushi ta yi mata haɗe da kashe mata ido ɗaya. Dariya suka sanya duka domin dai su kaɗai suka san ma'anar hakan. Murmushi ya haɗe da sauƙi ajiyar zuciya a lokacin da ya ga fitowarta daga cikin gida. Bude murfin motar tasa ta yi ciki ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Cikin murya mai ɗauke da kasala ya amsa mata sallama haɗe da maida kallonsa a gare ta. Murmushinta da ke ƙara mata kyau a koda yaushe ta yi masa haɗe da ɗan tsaye da idanuwanta a kansa. Shi ɗin ma kallonta yake ba tare da ya ce mata komai ba. Ajiyan zuciyarsa kuwa mamaki komai ba. A zuciyarsa kuwa mamakin ta yake ta yanda ma ta iya tsaye da idanuwanta a kansa a yau ɗin nan. Bayan kuma ya sani sari ba ta yi masa dogon kallo. Na yi miki kyau ne ‘yan mata? Ya tambaye ta yana mai duban kansa. Dariya ne ya ƙwace mata amma kuma sai ta yi saurin sanya hannuwa ta toshe bakinta. Wow, gaskiya wannan zanen lallen ya yi kyau sosai. Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin kamo hannunta. San ma ba shi bai ma lura ma da zanen ba ma sai yanzu. Saurin mai da hannayenta cikin mayafin da ke cikin jikinta ta yi haɗe da cewa, sai an biya kuɗi mai yawa sannan ake kallon wannan zanen. Murmushi ya yi mai sauti.
Ba ɓata lokaci ya sanya hannu a cikin aljihunsa, kuɗi ya ciro wanda bai san ko nawa bane, ya ɗaura mata akan cinyarta. "Kar ki hana ni gani, please." Ya faɗi magana yana marairaice fuska. "Na ƙi wayan, kuma ni wannan kuɗin ma sun min kaɗan." Ta faɗi haka cikin sigar wasa. Sake laluban aljihunsa ya yi na dama da hagu, amma kuma ya ji babu ko sisi. Kawai sai ya marairaice idanuwansa yana kallonta. Dariya yanzu kan ma ta shiga yi. Sai da ta yi dariyarta ta ƙoshi sannan ta ce, "Ka san baka da kuɗi kuma kake son ganin mazanin lalle na?" Jin shiru bai bata amsa ba ya sanya ta saurin ɗago kanta ta kalle shi. Gani ta ya zuba mata idanuwa kamar wani wanda ma bai taɓa ganin ta ba. Murmushi kawai ta yi haɗe da kawar da kanta gefe. Sosai take jin wani iri a jikinta idan yana kallonta. "Zara na?" Ya kira sunanta cikin wata iriyar murya mai sanyi. Zara ba ta bashi amsa ba, sai dai kan ta dawo da kallonta a gare shi. Ya buɗe baki zai kuma yi mata magana kenan wayarsa ta soma ƙara. Hajiya shine sunan da yake yawo akan sikirin ɗin wayar. Dakatawa da maganar yayi haɗe da ɗaukan wayar ya kara wayar a kunninsa. Hajiya da ke zaune akan kujera cikin yanayi na ɓacin rai ta ce, "Kana ina ne?" "Ina wajen Zara, Hajiya." Ya bata amsa cike da girmamawa. "Ka bar duk abin da kake ka zo gida, ina son ganin ka." Tana kaiwa nan a zancenta ta kashe wayar. A hankali ya zame wayar daga kan kunninsa haɗe da sauƙi ajiyan zuciya. Kallon Zara ya kuma yi haɗe da ɗan sakin murmushi. "Hajiya na son gani na yanzu. Ki riƙe wannan saboda hidimar waliman ki na gobe. Mai bi ma ba za ki sake gani ba sai bayan an angwance." Ya faɗi haka yana mai miƙa mata wasu kuɗaɗe masu yawa da ya ciro daga cikin wata 'yar loka da ke cikin motar. "A'a, ai bana buƙatar komai don mun gama duk wani abun da za mu yi, kuma komai na walima ma ya zama ready, sannan kuma ina da kuɗi a wajenka. A wajena ka. A wajena ka." Sai ta yi shiru. A'a, bari in koma baya. A'a, ai muna buƙatar komai don a'a, kai ya nema? A'a, eh. Ba na buƙatar komai don mun gama duk wani abu da za mu yi, kuma komai na walima ma ya zama ready. Sannan kuma ina da kuɗi a wajena ka. Shh, kin san ba na son yawan musu ko? Please ki karɓa, kin ji baby na? Ki aje ko ba za ki komai da su ba. Na san zan yi miki amfani da su wani lokacin. Ya faɗi haka ta hanyar katse ta daga maganar ma da take yi ba tare da ya bari ma ta ƙarisa ba. Ba don ranta ya so ba ta mishi kuɗin haɗe da yi masa godiya, kana ta buɗe murfin mota ta fice. Shi mata da motar nasa ya bar ƙofar gidan zuciyarsa cike da mamakin kiran da Hajiya ta yi masa. Allah dai ya sa ba wata matsalar ne ta kuma kunno kai ba. Idan dai har akan aurensa da Zara ne, to fa shi kan gaskiya sai dai kan kowa ma ya haƙuri, saboda a yanzu baya jin zai iya sanja muradinsa. Fuska ɗauke da mamaki Dr. Sadiq ke cewa, "Ta fasa aurena kuma, Hajiya? Ban gane ta fasa aurena ba." "Ba dole ta fasa aurenka ba. Wace uwa ce za ba dole ta fasa aurenka ba, wace uwa ce za ta yarda da irin abun da ka tsiro da shi? Tun ma ba a je ko ina ba kana nuna mana bambanci ƙarara, gashi a banza ka jawo zubewar mutunci da ke tsakankanina da Hajiya Furaira. Yanzu da wani irin ido kake so na sake kallonta?" Hajiya ta faɗi haka cikin ɓacin rai. Sun koyar da kai ƙasa Dr. Sadiq ɗin yayi yana mai hamdala a cikin zuciyarsa da aka soke batun aurensa da Salima. Dama shi Allah ya sani ko ya auri Salima ma ba lallai ba ne ya kamanta mata adalci, saboda abun a bayyane yake ya fi ƙaunar Zara fiye da kowace mace a yanzu. Idan aka cire mahaifiyarsa da kuma ‘yar uwarsa ta jini, wato yayarsa, to haƙiƙa babu wata mace da ta saura wanda yake mata son da yake mawa Zara. Dama haka kake so, ai shi kenan burinka ya cika, ga kuma kayan lefe da kuma kuɗin auren da ka kai sun dawo maka da shi, sai ka je ka yi ta fama da wacce zuciyarka ta zaɓa maka, ni dai tashi ka bani waje. Sumi sumi haka Dr. Sadiq ya tashi daga gaban mahaifiyar tasa cikin sanyin jiki ya fice daga cikin falo. Yana shiga ɗakin sai ya saki wata iriyar ajiyar zuciya. Wayyo Allah, shi kam daɗi kashe shi. Dama ya fi kowa tunanin yadda zaman nasu za ta kasance, saboda shi a tsarin rayuwarsa bai da niyyar auren mace sama ma da ɗaya, bare ma yanzu da ya samu Zara ya san cewa ita kaɗai ma ta ishe shi rayuwa. Ya ji daɗin fasa wannan auren ƙwarai da gaske. To, ɓangaren Zaid, Zaid gaba ɗaya jikinsa ya ƙi yin daɗi, duk yadda ya so ko da a daddafe ne ma ya je ga Zara hakan ya gagara. Saboda wunin yau ma gaba ɗaya bai yi shi a cikin daɗi ba, kasancewar ciwon zuciyarsa ya tashi ya sanya Dr. Bilal ɗin ya dinga bashi magani masu sanya bacci, gudun ma kada ya matsanta wa kansa da tunani. Haka dai yana ji yana gani tashi zaune ma ta gagare shi. Haka ya kwana begen ganin Zaransa, yana kwance yana cikin baccinsa zai dinga tunanin Zaransa, amma ba tunani a cikin zuciyarsa ba. Kuma kun san duk alluran mai allura bata isa ta cire so a cikin zuciya ba ko? To.
Kowa da ke gidan su Zara shirin zuwa wajen walima kawai yake yi, yayin da amarya Zara ta sha kyawu cikin wata haɗaɗɗiyar sari da aka ɓata lokaci wajen naɗa mata shi a jikinta. Yau ma dai makeup aka tsantsara mata kan fuskarta na gani na faɗa. Take fuskar amarya Zara ya ci gaba da walwali. Motoci Dr. Sadiq ya turo suka kwashe su har zuwa inda za a gudanar da walimar. Walima fa ya ƙawatar saboda malami aka ɗauko na musamman ya gudanar da wa'azi akan yadda ake zamantakewar aure, sannan kuma ya ƙara da wa'azi mai ratsa jiki har sai da ma amarya ta yi kuka. Bayan an ƙare walima ne kuma aka soma rabon abinci haɗe da kyaututtuka kamar su memo da kuma jaka wanda Dr. Sadiq ne duk ya yi su, sai dai kan babu hoton amarya da ango a jiki saboda kishi, sai dai sunan su kawai aka rubuta. Suna kuma kun ga ba gane fiskar su za ku yi ta suna ba, amma ni kan na kai ma masu art suna iya zana min fiskar ta sunan da aka rubuta. Walima fa ya ƙawatar, kowa sai dai ya ce alhamdulillah. Haka aka tashi a taron walima, kowa yana cikin farin ciki, yayin da gobe Asabar kuma take, a kuma goben ne kuma ɗaurin auren. Ni kuma ba za mu kai goben da ni da ku a wannan lokaci ba, sai zuwa gobe, wata goben kenan Allah ya kai mu ne za mu zo sai mu haɗu a goben gobe kenan. Duka duka a nan wurin za mu dakata. An fasa auren Salima, Salima ta fasa auren Dr. Sadiq, sannan kuma shi zai ana ta masa alluran bacci. Kuma ya ce ko saboda ƙasa za su haɗu, ban san ko dan bai da abu a tsakiya ba ne, ya ce sai sun haɗu, eh, sai an fasa auren. To ba mu san dai wace wainar za a toya ba, ga mu nan dai gashi gobe kuma Asabar za a ɗaura aure da safe. To sai mun haɗu goben a wurin ɗaurin aure ni da ku baki ɗaya. Duka duka a nan wurin muka dakata.